Jagoran mulkin sojin Burkina Faso, wato shugaban ƙasar Burkina Faso na yanzu, ya yi afuwa ga sojoji 21 wanda suka yunƙurin juyin mulki. 'Yan sanda sun ceto mutum 21 da 'yan garkuwa da mutane suka ɗauke a Taraba ta ƙasar Najeriya. Ga cikakkun labaran. Kada ku manta, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, to ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ku biyo mu ku ji yadda ta kasance a cikin labaran. Ƙasar Burkina Faso ƙasa ce wacce take da ɗaya daga cikin jerin ƙasashe guda uku wanda suka yi wa shugabannin demokuraɗiyya juyin mulki yayin da suka zama gwamnatin soji, kamar irin su Mali, Nijar da ita kanta Burkina Faso. A yayin da ƙasashen guda uku ke yunƙurin kafa sansanin kansu wanda su za su dinga juya kansu, inda suka fita daga cikin wannan tawagar ta haɗin kan Afirka, wato ƙungiyar nan ta ECOWAS. A yunƙurin da ƙasashen ke yi, suna ƙoƙarin faranta wa al'ummar ƙasar yadda za su nuna bambancin tsakanin mulkin soji da mulkin demokuraɗiyya. Ana haka, shugaban ƙasar Burkina Faso na yanzu, yayin da cikin sallar nan ya yi yunƙurin yi wa wasu mutane afuwa waɗanda suka haɗa da a tun a shekarar 2025, wato 2015, suka yi yunƙurin yi masa juyin mulki, ya yafe musu sojoji guda 20. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sabon labari.